Yayan uwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Muslim ya ruwaito yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Fiyayyanku shine wanda yafi kyautata iyalinsa. Yace to ni na fi ku kyautata iyalina. An tambaye na Aisha, aka ce da ita manzo Allah in ya shigo gida wai me yake yi ne? Tace yana shagaltar da kansa da hidimar iyalinsa. Shara manzo Allah sai ya yi, tatsan nono sai sa ƙwarya ya tatsa da kansa, tufa ta yage ya ɗinke, ya ɗau yara ya goya a bayansa mai albarka, ya yi musu wasa. Hatta kai ta kawo na Aisha take cewa farkon aure na da shi ba ni da ƙiba, mun yi tseren doki na tsere masa. Daga baya da na yi ƙiba muka sake yi ya tsere mu, sai ce wannan a madadin wancan, a can baya kin tsere min, a yanzu na rama. Taɓarɓarewar zamantakewa. Me yasa zamantakewa aurenmu take taɓarɓarewa? Kullum bazawara ƙarama da babba, zawarawa ƙarama da babba. Ka je hizba ka gani, ka samu lokaci ka je hizba ka zauna na minti 10 ka ga abin mamaki. Wata ma an ce maka wannan ta yi aure an sako ta, za ka rantse ba haka ba in ba an tabbatar maka ba. Dalilan da suke jawowa su ne kamar haka. Na farko akwai nema cikin nema. Wani ya riga ka shiga, an yi nisa, an yi idarakana wata ƙaraba, an kai wannan matsayin, ka yi amfani da aljihu ko muƙami ko matsayi ka ture shi. Ɗayan wana masu girma, a nan masallacin yaro ya kawo mana kuka. Wani ya zo a matsayinsa na darakta, an karkata komai da komai. Rana ɗaya ya ga yarinyar, ya je nemo wa mahaifiyar yarinya aiki a gwamnatance, aka ba ta metron a makaranta, ya gyara musu gidansu. Mahaifiyar da bakinta take cewa ta fasa da wancan da wannan za a yi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya nema a cikin nema ya aikata haramu. Amma saboda me? Yana da influence na mukami da kuɗi. Yaron nan ya zo ya nema na kuka, mu taimake shi duk yadda za mu yi abu bai yiwu ba. Haka aka haƙura, yana kallo aka aura wancan. Da aka yi haka ba a samu zaman lafiya ba. Allah adali ne, baya zalunci. Ba a samu biyan buƙata ba a can. Na biyu, ƙarya wajen nema. Muna sakaci mu iyaye wajen rashin yin bincike kan mutanen da suka zo neman auren 'ya'yanmu. Mukan takaita bincike mutum ɗaya, mutum biyu, sai mu ce mun amince. Hakan ta faru, an zo an saka lokacin biki, abu ya gagara. Ya ce yana da gida, abin da ya rage ya yi sokawa ya rage sai fenti. Da tafiya ta yi tafiya sai aka bincika, ashe ko fili ba shi da shi. Ga yarinya ta fitini da shi. Mahaifinta ya kirawo shi ya ce da shi, kawo min sadaki 30,000 kawai a ɗaura muku aure, in yanzu ma za ka ɗauke ta ka ɗauka ku tafi. Abu ya gagara. Saboda haka ya kasa. Yarinya ta zo ta yi aure, ya je ya kashe auren, ya fito da ita daga gidan mijin, ta kuma yin na biyu, ya kuma kashewa. Wannan sakaci ne da laifi na iyaye.